In dai hanya annabi ka bi, sai an shirya ma tugu. Ya za a yi a tuntsurar da kai? Waɗanda suke kashe malamai ko suke kashe masu wa'azi, abinda ba su sani ba, idan Allah ya tashi wani sai a ce gara na da. An lura? Yanzu lokacin da aka kashe Sheikh Ja'far Mahmud Adam, ‘yan bid'a da mushrikai sun san Allah zai kawo Sheikh Tijjani Guruntum? Sun san Allah zai kawo Sheikh Murtala Asada? Sun san Allah zai kawo Dr. Idris Abdulaziz? Sun san Allah zai kawo irin su Asadus Sunnah? Ai kaga lokacin waɗannan ba su ma ɗaga an ji su ba. Ana kashe Sheikh Ja'far sai wasu matasa suka ɗaga, su kuma aka fara jin su. Yanzu ana cewa gara ma Sheikh Ja'far ɗin ya fi sauƙi sauƙi a kansu. Ana ganewa? Lokacin da aka kashe Sheikh Albani, Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya tashi wasu a ƙarƙashinsa. Ba za fa a daina da'awa ba, ba za kuma a daina gwagwarmaya ba. Idan za ku tuba ku dawo sunna, ku tuba ku dawo sunna. Ba a rijista. Mu izala ba wai baka ake ba, zo a baka izala a wannan ɗariƙa kenan. ‘Yan damfara su ke baka ka ba da sadaka, amma mu izala ba a baka, kawai shigowa kake, kuma idan ka shigo ba wanda ya fika a ciki. Yawwa, duka neman yadda Allah yake.
Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya aika saƙo na musamman zuwa ga gwamnatin jihar Kano game da ƙaddiyar Sheikh Lawal Abubakar Triumph bayan roman baka da wasu 'yan siyasa da ma malamai da ke da aƙidu mabambanta da Ahlus Sunna suke ma gwamnatin jihar Kano.
Abin da ya cancance mu kullum shine adalci kamar yadda Allah ya umarce mu. Duk wanda ya saurari sauti na, ni ne na fi kowa yin kakkausan murya da aka ƙara wa al'umma kuɗin aikin hajji. Kuma na soki wannan gwamnati cewa gwamnatin da ta ci zaɓe da sunan musulunci a ce kuma an tsananta wa al'umma akan aikin hajji, abin bai yi daidai ba. Mun ci gaba da kira lokaci bayan lokaci. A shekaran jiya mun samu sanarwa, kowa ya gani ɓaro-ɓaro. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarnin a rage kuɗin aikin hajji. Tunda ya yi abin da ya dace, ya kamata kuma a yi masa addu'a. Tunda mu ba siyasa muke yi ba. Abin da muke addini muke yi. In mutum ya yi ba daidai ba, mu faɗa abin da aka yi ba daidai ba ne kuma bai mana ba. In kuma abin da aka yi daidai ne kuma mu ce an yi daidai, mu yi masa addu'a Allah ya ba shi ikon dogewa. Don haka abin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi na kula da addini, na rage kuɗin aikin hajji don sauƙaƙa wa musulmi sauke wannan farali, to muna roƙon Allah ya saka wa shugaban ƙasa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wannan ya zama wani mataki na dawowarsa akan hanya addini. Abin da yawa al'ummar musulmi na sauƙaƙa musu kuɗin aikin hajji, babu ko shakka muna godiya, babu ko shakka in mutum ya yi daidai za mu yaba masa. To muna yaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan bai hana gobe in yi wata hanya kuma a ɓaro masa, amma yanzu da ya yi daidai kuma mun yaba masa, ko muna masa addu'a da Allah ya dawwamar da shi akan kyautata da al'umma. Wallahi za mu fito mu ce a zaɓe shi. Na taɓa faɗa mana wannan, na ce lokacin 'Yar'Adua wata adawa ne da shi, iyayi na kada ya zama shugaban ƙasa, amma da ya zama shugaban ƙasa ya fara alkhairi sai na dawo nashi, saboda ban kulla To haka ya kamata. Muna ganewa, idan mutum yana alkhairi kamar masa baya. Akwai abin da aka yi a ƙasar nan, Allah ya taimake mu, abinci ya sauko. Kuma dalilin sakkowan abinci, shugaban ƙasa ya ba da dama an shigo da abinci, abinci ya wadata. A wannan gaba ma muna wa shugaban ƙasa Bola Tinubu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan saboda Allah an samu sauƙi, abinci ya sako ƙasa, illa dai kuɗi ne ba a samu sosai, su ma in Allah ya yarda za su fito. Amma dai abin da nake cewa, abinci ya min, idan da biyu ya haɗu ba kuɗi ba abinci akwai matsala. To amma Allah ya taimake mu akan da ya baya, tsakani ga Allah an samu sauƙi. To bai dace ba an yi ba daidai ba mu faɗa, an yi daidai mu ƙi faɗa, to ya zama mun zama kamar ƙuda kenan.
Ba mu sauka sai akan ƙazanta, kuma ba haka ya kamata mai siffa mai da'awa ta zama ba. Idan mutum ya yi alkhairi a yi masa addu'a, in ya yi kuskure a yi masa nasiha. To Allah ya saka wa shugaban ƙasar alkhairi. Kuma ina ba da misali da mataimakinsa Kashim Shettima. Kowa ya je da muka kwashe da shi a mimbarin nan a lokacin da ya ɗan taɓa musulunci ko? To wannan karan kuma ya ba musulunci kariya. Lokacin da Kashim Shettima ya wakilci Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wanda ya saurari Kashim Shettima zai ce Alhaji Kashim Shettima, Allah ya maka albarka. Ya yi maganganu masu ma'ana, ya yi maganganu na kare darajar Najeriya, ya kare darajar musulmin Najeriya, sannan ya kare darajar Falasɗinawa, ya yi magana da ta faranta mana rai. Da wannan muke roƙon Allah, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Allah ya saka mashi da alkhairi. Mun ji daɗin abin da ya faɗa, kuma ya nuna shi musulmi ne a idon duniya, kuma ya nuna yana goyon bayan 'yan uwansa musulmi Falasɗinawa a idon duniya. Da wannan muke wa mataimakin shugaban ƙasa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah kuma ya bashi sabati akan irin wannan. Kuma mun ji maganan da yawa 'yan PENGASSAN, PENGASSAN ƙungiyan direbobi ko wane ne, wayanda ake dai kusan ka ce haɗa kai da su ana ɗanɗana mana azaba. Ko ba haka ba? A ba za mu faɗi gaskiya ba? Ai ana ɗanɗana mana, sai Allah ta'ala dalilin addu'a mu Allah ya kawo Dangote, sai ya murtsike, sai bi ta kansa ya wuce. Mu idan Dangote man shi zai zama arha, talaka ya samu sauƙi, Allah ya taimake shi a kansu. Akwai ba haka ba? Yawa, mataimakin shugaban ƙasa ya wa PENGASSAN nasiha. PENGASSAN, ba ku fi ƙarfin Najeriya ba, kuma ba ku fi ƙarfin 'yan Najeriya ba, saboda maslaha ku ku kaɗan ba za a tsoma al'umma cikin fitina ba. Allah ya saka wa mataimakin shugaban ƙasa da alheri. Su kuma PENGASSAN, Allah ya sa su gane abinda Dangoten ya yi, Allah ya saka mai da alheri. Malam fa mu in za a samu sauƙi a nan muke, ko ba haka ba? A'a, dalilin shigan mu uku fa, tun da mai yayi sama har yanzu ba mu dawo cikin hayyacin mu ba. Ba shine matsalar ba? Yawa, shi yasa a nan kuka ji na ce kafin mu zaɓi wannan shugaban ƙasan da ke mulki yanzu, na ce sai yayi abu uku. Sai na ga abinci ya sako raɓa-raɓa, shi kuma ba na siyasa ba fa, na gaskiya da gaskiya. Abu na biyu, sai an dawo da subsidy, ko ba haka ba? Abu na uku, sai mun ga an daina kashe mutanenmu, dan ba mu ga dalilin da zai sa ana kashe mutanenmu a arewa, waɗancan na zaune lafiya. Ban ga dalili ba, ban fahimce shi ba gaskiya. Kuma duk bayanin da zaka min da wuya in gane. In dai kai ne shugaban ƙasa ka iya tsara can wurin, mu ma nan kai me? Duka ƙasa ce guda ɗaya, al'umma ce guda ɗaya. Jama'a muna gane wannan? Wannan sharuɗa uku da kuka gana sa, in dai an cin masu, to ni ma zan zaɓa in goyi baya. Illa dai suna da ɗan kama da wahala, amma dai Allah ya bada iko a cin musu. To ka ji matsayinmu kenan, kuma ba ma ɓoye matsayinmu. Abu na gaba, ina so zan yi kira na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mutane suna ganin mutuncin gwamnan Kano, suna ganin darajar shi, kuma suna ganin alfanunsa. Amma gwamna yi ƙoƙari ya duba cabinet ɗinsa ko waɗanda suke biye da shi. Akwai waɗanda suke fitowa suna aibata ahlus sunna a cikin tafiyar 'yan Kwankwasiyya. Mu kuma mu ahlus sunna ne, muna son gwamna kuma muna mara mashi baya. Idan muka ji ana zagin mu, ana zagin iyayenmu, ai kaga baya muka yi. A cikin tafiyar Kwankwasiyya akwai manyan malamanmu, malamai ne na ahlus sunna, amma da su ake tafiya. Ana ganewa? Wasu in na kama suna an san su. Akwai malaman addini, akwai jagorori, akwai al'ummanmu. Ba kaɗai 'yan Izala suka zaɓi Abba Kabir Yusuf ba, gwamnan Kano. Ba kaɗai 'yan ɗariƙa suka zaɓe shi ba, ba 'yan wata ƙungiya suka zaɓe ba. Gwamna ya sani cewa shi na kowa ne kuma na al'umma ne gaba ɗaya, kuma yana wakilta al'umma ne gaba ɗaya. Don haka kada ya yarda wasu su zurma shi, suna bi suna zage-zage cewa ko da 'yan Izala ba su zaɓa ba, a'a, ko ƙwarorin Kiristan da ke zama a Kano zurma gwamna. Wannan kira ne zuwa ga gwamna. Mun yi ƙoƙarin samun shi mu gaya mai ta wata hanya, abin ya ci tira. To wannan saƙon yana saurin zuwa, na san zai ji. Da haka mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu ahlus sunna muna ƙaunarka, muna son ka, muna mara maka baya, muna goya maka baya akan alkhairin da kake yi.
To kada a haɗa ka faɗa da ahlus sunna domin kai mutum ne mai adalci. Na san wannan saƙon zai kai ta yadda ake so, kuma insha Allahu za a fahimta. Daga ƙarshe dai ina ga shine abu na ƙarshe, waɗannan masu fitowa suna kiran sunan shugabanninmu, musamman Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Balalau hafizahullahu ta'ala, cewa ko Balalau ya tsaya takara kaza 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 kaza. Ba mu so mu yi dogon magana. Muna fata ku tsaya, rigima in ta malamai ce a yi ta ta malamai. Kada ku shigo abin da ba zai daɗi ba. Idan kana so kada a zagi ubanka, kar ka zagi uban wani. An gane karatu? Yawa, magana ba ta da tsawo. Muna fata masu wannan magana su kiyaye. Mu Sheikh Abdullahi Balalau uba ne gare mu, shugaba ne gare mu, jagora ne. Idan an taɓa shi ba ma jin daɗi. An fahimta? Amma mukan ba da bashi, idan an biya sai ta wuce, in ba a biya ba fa sai mu karɓa. Allah ya sa kun gane. Yawwa, an fahimci karatun ko in fayyace shi? Karatun ya fito? Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, wasu ne ke maganganu, eh, amma suna yi suna nokewa. Mu 'yan izala ne, mu ne 'yan izala. Bari in maimaita, mu ne 'yan izala, mu ne ahalus sunna, mu ne salafiya, mu ne wahabiyawa, mu ne muhammadawa, mu ke tsaye kan addini. Ba ma jin kunya mu ce mu wahabiyawa ne. Allah ka tashe mu a tutar wahabiyawa. Ba ma kunyar mu ce mu 'yan izala ne. Allah ka tashe mu cikin 'yan izala. Ba ma kunyar mu ce mu mabiyan sahabbai ne. Allah ya tashe mu tare da sahabbai. Ba ma kunya mu ce mu salafiya ne. Allah ya tashe mu tare da masu aqidar salafus salih. Don haka ba ɓoye-ɓoye muke ba. ‘Yan izala ne mu, ‘yan izala ne mu. In aure muka zo nema, in baka ba mu don muna izala ka bari, muna da mata a izala. Ko ba ka ba? A to malam, ko dama da ake ƙwace mata, masu ƙwace mata ai sun tuba sun ciji yatsa. Eh, wannan lokacin ku ne gata malam. Waya ƙwace mutum mata. Yanzu ka ƙwace mata ba sai in kai ka kotu ba, in casa ka a kotu. Ko ba haka ba? Ka dawo min da matata, ka je ka yi aƙida kan yi tawa, ka yi bid'a kan yi sunna, ina ruwanka da matata? To wannan lokacin da aka ya wuce. Eh, tilka ummatun qad khalat. Mu yanzu namu daban ne. Allah ka gyara zuciyarmu. To kaji, duk wanda baya jin magana za mu aika mai sako daidai da shi. Muna magana akan abin da ya shafi wato sanin waye Annabi Muhammad. Sai muka tsaya daga cikin hanyoyin da ake ganewa, wa ma ayyadahu Allahu azza wa jalla bihi min al-intisarat. Daga cikin abubuwan da Allah ya ƙarfafi manzanmu da shi min al-intisarati, na cin nasarori, na samun nasara, wa muka minan nas. Ko Allah zai kare ka daga mutane. Jama'a muna fahimta? Wallahi akwai abubuwan da ni kaina na san ba ni na kare kaina ba, Allah ya kare. Eh, wasu abubuwan yau in na kalle su, na kalli waɗanda suke yi, wallahi sai in ƙara cewa Allah kai ne Allah. Jama'a an fahimta? Malumanmu Allah yake ba su kariya. Amma yanzu a Najeriya in baka misali, Fadilatu Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Sheikh Kabiru Gombe, wato kura tun kina karama sunan ke me? Ana ganewa? A cikin satin nan Sheikh Kabiru Gombe ya zo wajena a Fafe, daga shi sai mutum ɗaya, ba tare da an sani ba. Ina so in ce malam kafin ka zo ka ɗan sa face mask, ba mu so a gane ka. Eh, muka ɗan shiga daji, wani ɗan gefen daji.
Kafin mu bar inda muke tsaye bakin hanya, sama da mutum 10 sun gane shi. Wasu sun wuce a mashin sun tsaya sun zo sun gaida malam. Wasu sun wuce a mota sun tsaya sun zo sun gaida malam. Wasu yara a gefe, abin da ya bani mamaki, yara ne 'yan bola da sharbinsu a wuya, amma da suka hango Sheikh Kabiru Gombe suka taso daga wajen taron bolan nasu suka zo suka gaida malam. Allah shiga fata malam. Ana gane wannan ko? Allah ya sa su zama Ahlus sunna. Me wannan yake gwada maka? Waɗannan bayan Allah ba irin tuggun da ba a yi musu ba Allah ya tsare su. Ba irin abin da ba a ƙulla ba Allah ya tsare su. Idan kana wa Allah aiki, Allah shi zai baka kariya. Eh? Kai dai ka san yau a ce misali mai neman a ce Sheikh Kabiru Gombe ya mutu, ai Allah yawa da shi. Ko ba haka ba? Ya riga ya makale masa a wuya. Ya tsaya musa inda ba sa zato. Idan za ku tuba ku bar bid'a kawai ku tuba ku dawo a tafi tare. Ko ba haka ba? Wannan ita ce. Don haka ya jama'a, abubuwa ne kamar guda biyu, mu ce uku. Idan kana neman kariya Allah, ya zama zuciyarka a fes take, baka neman kowa da sharri. Bai yiwa kana neman mutane da sharri kai kuma ka zauna lafiya, ƙarya ne wallahi. Zuciyarka ta zama fes, ba hasada, ba hikidu, ba gaba, zuciyarka tana son kowa da alheri. Wannan matakalar farko kenan. Matakala ta biyu, ka zamanto kana addu'a Allah ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ka tashi tsakar dare ka gaya wa Allah, Allah ka kare ni, ba mai iya kare ni sai kai ya Allah. Wannan shine abu na biyu. A faɗi na uku ko a bashi? Sai abu na uku, yawan sadaka. Kada ka rena sadakan, amma ka yawaita sadaka. Idan ka yawaita sadaka za ka samu kariya daga wurin Allah. Domin sadaka ta ƙi Masari as-su'i, tana kare bawa daga fadawa bala'i. Ana ganewa? Yawwa, wannan fa'ida na baku ita kyauta, ba sai kun ba da kokobo. Amma in kuka tattaro wani abu ba ka nufin kowa da sharri. Abu na biyu, ka tashi tsakar dare ka ce Allah ka tsare ni. Abu na uku, ka ci gaba da yin sadaka. Malam, sai dai a baka sai mala'ikan mutuwa ya zo. Ba yadda aka iya da kai, sai dai mala'ikan mutuwa wallahi. Ana gane wannan ko? Yawwa,